Shugaban Izala na ƙasa yake ba gwamnoni, ya ba gwamnan Kano, ya ba kuma gwamnan Katsina, duk ya ba su umarni. Sai dai umarni ne na ji yayi karo da juna. Shi nake so da Allah al'ummar musulmi na duniya da sauran waɗanda ba musulmi ba da Allah su tantance man. Koko Hausa ce ban gane ba. Bari ku ji umarni yadda yake. Umarni ne kashi biyu, kuma kowanne gwamna ne, kuma kowanne gwamnan gaske. Sai wancan gwamnan ake bashi umarni ana cewa kul, kuma mutum ɗaya ne ya bada umarni. Da ya zama can nasu ne wani abu batanci ne ga annabi wanda ana zargin shi da abun, amma kama shi an gurfanar da shi, sai suka ce to dukkan wannan ra'ayin suke, don haka ba wanda isa ya taba shi. Yema mai girma gwamnan Kano kashe kuma shi din ne, kuma bai bari aka yi wata ɗaya ba, kuma ya zo ya ba shi kuma gwamnan mu umarni cewa ni ya kama ni, duk da ni shi wancan ana ma zargin shi da laifi da ni kuma ban yi laifin komi ba. Ku saurari ku ji umarnin da Allah yadda yake, a tantance mani. Ga na Kano.
Don haka yana kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce za ka kama malamin sunna saboda aƙidar da yake karantarwa, to babu inda za ka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shine duk Ahlus sunna yake kai. In ko kace za ka ɗaure Ahlus sunna, ai baka da gidan fursuna da za ka iya saka, ba a Kano ba, a Najeriya. Don haka kar ka ɓata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna ke kai a kai. Saboda haka in kace zaka kama shi, to zaka kama duk Ahlus sunna ka daure. Saboda haka zaka wahala kanka. Shi yasa babban
Kun ji wannan umarni da aka ba gwamnan jihar Kano, shi wannan shugaban Izala ne na ƙasa, shi ya ba gwamnan jihar Kano umarni, ya ce kul, ya ce kar ya kama wannan mutum wanda ya ambata yanzu, wanda ake zargi da batanci ga annabi. To kuma ga umarni shi din ne, kuma ko wata ɗaya ba a yi ba, yana ba kuma gwamnan jihar Katsina shi kuma umarni. Ku saurara ku ji.
Ana kira ga gwamnatoci, musamman gwamnan jihar Katsina, musamman gwamnan jihar Katsina, a ƙara sa ido kada wancan mai wancan da'awa ya yaudare ku da waɗansu makarantu da ke buɗewa ana karantar da mutane. Ƙarya ce. Wajibi ne ku ɗauki mataki da sauran jihohi da suke ƙoƙarin yin tasiri a wurin. In ma za a zauna da su ne da maluma a ƙure ƙaryarsu, to a ƙure. Ba ku manta da me ya faru ba na Tatsine a Kano, ba ku manta da abin da ya faru a Bulunkutu a Maiduguri ba, ba ku manta da abin da ya faru a Gombe ba, ba ku manta da abin da ya faru a Funtuwa ba da Yola. Ba mu fatan Allah ya maimaita. Su waye suka yi wancan aika aika? Su ne yan Tatsine, su ne suka canja zani suka dawo yau. Saboda haka malamai su ci gaba da wa'azi da karantarwa, a yi ta warware shubhansu, sauran kuma hukuma su ɗauki matakin da ya dace a ɗauka. Ina addu'a.
Kun ji wannan umarni ko? Can gwamnan jihar Kano aka ce kar ya shiga. Kuma shi shugaban Izala nan na ƙasa shi wannan bayanin nan, kuma gwamnan jihar Katsina shi kuma aka bashi umarni akan ya ɗauki mataki a kaina. To ni abin da nake so in gane shine, kun san dalilin da yasa suke sa sunan Tatsine da Kalakato a kaina? Saboda ai Tatsine da Kalakato an yi rikici, an yi faɗace faɗace a waɗannan garuruwan. Shi yasa sai suke liƙa man sunan dan ni ko in ji tsoro in bari, ko kuma jama'a su guje ni su ce ni ma irin su ne. Wannan dalilan kawai su ne guda biyu. To yanzu kai kana tsammanin akwai wani sharri da zaka faɗa a kaina kawai sai in hushi in bar Qur'ani in ce tunda ma an liƙa abin da Tatsine ko Kalakato, na ma fasa da'awar Qur'ani yanzu?